Alhaji Tinubu za mu zaɓe. Eh, Tinubu za mu zaɓe, kuma Tinubu shi zai ci zaɓe da yarda Allah. Ni ina goyon bayan Sarkin Argungu, amma ra'ayina ne. To, dama shi gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan tausayi, gwamnan mutunci, gwamnan mutuntawa, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ba shi da wani aiki da aka gaba ne irin ya zai yi shi taimaki al'umma. Kullum mu muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsai da ƙafa. To in ka ga cewa ɗan siyasa ko babba na ko ƙarami ya rasa madahwa sai ya ambaci uwayen wani, to ya nuna bai da abin faɗi. Duk mafi yawan mutanen da suka hito suna cewa suna faɗa da Bola Ahmed Tinubu, in ka dube su yau ya kire su ya ba su mukami amsa su kai. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina isar da godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Kuma ina godiya ga masoya, ina godiya ga maƙiya. Ina kira ga masoya na su ƙara haƙuri. Siyasa ba hauka ba ce. Kowace jam'iyya, kowace a duniya, to tana da ɗiyanta biyu da ba son juna. Kowace jam'iyya sai an same ta da ɗiyanta da ba son juna, kuma suna nan ciki saboda suna da uwa. Wasu ana iya sulhunta su, sulhun bai yi. Ni dai ni na mashaya, kuma iyakar gaskiya ta kenan, duk mutumin da ya zagi mahaifa na ba ni iya mai biyayya. Ni ra'ayina ne, kila kai naka ra'ayi ba haka ba ne, ni ra'ayina ne. Duk mutumin da ya ma mahaifa na ƙarya, ni ba ni mai biyayya. Domin ni a tunanina da fahimtata da addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya uwayena. Uwayena sun hi min shugaban ƙasa, sun hi min minista, sun hi mini gwamna, sun hi mini kowane irin mutum. Manzon Allah shi ya hi uwayena. Saboda haka wanda bai raga musu ba, har abada ba zai mai biyayya ba. Saboda haka masoyana ku ƙara haƙuri, siyasa don Ƙauran Gwandu muka yinta. Muna tare da Ƙauran Gwandu, muna son Ƙauran Gwandu, muna mai fata alheri. Kuma insha Allah Ƙauran Gwandu zai ci nasara ba ko da wahala ba. Insha Allah. A siyasa, mutum na ka haɗu da shi, kila ka yi hulɗa da shi ko ba ka yi hulɗa da shi ba. Amma ba ka yi hulɗa da uwaye ne ba. Uwaye ne ba su yi hulɗa da kai ba, me kai ka ga uwaye ne in ba dambala ba? Duk abin da haka so ka yi magana ka yi a kai ne. To in ka ga cewa ɗan siyasa ko babba na ko ƙarami ya rasa madahwa sai ya ambaci uwayen wani, to ya nuna bai da abin faɗi. Ya nuna abin da aka faɗi kai ne gaskiya na. To ba za a zage mu rama ba, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayin zagi, ya faɗi kuma matsayin waɗanda sun karama. Sannan ina kira ga maƙiyana su dage, su tsaye da ƙafa, su ƙara ƙarfin gwiwa, amma ba su iya da yarda Allah. Kuma duk inda sun kasa gaba ba su nasara. Da yarda Allah za mu yi nasara duk inda mun kasa gaba, kuma da yarda Allah za mu yi nasara, kuma da yarda Allah za mu yi nasara, kuma da yarda Allah za mu yi nasara. Ganin abin da ba ku so, insha Allah za ku ga farin cikin mu ba baƙin cikin mu ba. Wannan shine da yarda Allah, shine saƙona.
To, bari mu shiga siyasa na. Za mu faro ta ne daga matakin ƙasa, musamman yadda zaɓe ke rai za a fara gudanar da gangamin. Amma abun mamaki sai ga shi sha'anin tsaro na ƙara, abu na ƙara tafiya. Kazumar haka za a zaga a nemi haɗin kan jama'a.
To, alhamdulillah. Shi dai maganar tsaro kullum muna magana.
Wani abu ne da Allah ka jarabtan mutane, kuma Allah ya faɗi zai jarabi mutane. Kuma wurin jarabawan nan bai ce sai musulmi sai kahiri kowa ne sai wane ba. Shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi zai jarabe mu, ya ce ga magani. Abinda a wajibin mu riƙe magani, ba zagin Tinubu ko zagin wani ba. Wannan wani abu ne da Allah ya tabbata sai ya jarabce mu. To ya jarabce mu, mu koma gare mu faɗa mishi, kuma in Allah so za a samu sauƙi.
To amma sai ake ganin kamar gwamnatin ta yi ɗan sako-sako da harkar ne, tunda amana ce ta tsare rayuka da dukiya, amma kuma ana ganin maimakon abun kamar ƙoƙarin su ya fi haka a samu zaman lafiya fiye da baya, sai gashi abubuwan na ƙara.
Alhamdulillah, ka san shi tsaro Tinubu ya gade shi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma matsala ce wadda har yau akwai abin da ba a yi ba, amma an yi shi lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tawaga ce an taɓa taronta a Katsina State. Kuma ba a yi komi ba, ba a kama kowa ba. To wannan kullum mu muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, al'umma suna kokawa ga matsalar tsaro. Kuma mun san shi ɗai bai iya kawo ƙarshen tsaro, amma muna kira gare shi ƙara ƙaimi, shi ƙara dage ƙafa, in ma akwai masu yi mai zagon ƙasa cikin wannan lalura a yi maganinsu. Mulki wuta na ba a yi ne da sanyin gwiwa. Mulki wuta na ba a yi ne sanyin gwiwa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kada ka ji kunya kowa wurin masu ƙoƙarin kama mutane matsala. Duk mutanen da ka ƙoƙarin kawo matsala ta matsalar tsaro, komi girman mutum, komi daraja ta, a lankwashe shi, a huta da shi, don ya zama alloba cikin al'umma. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka sani al'umma na tare da kai, jama'a na tare da kai, kuma mu muna tare da kai, darajar Ƙauran Gwandu. Mu muna tare da kai, darajar Ƙauran Gwandu. Saboda ka kula, ka tausaya ma al'umma, ka yi abin da ya kamata, ka yi iya naka ƙoƙari. Amma ina baka tabbaci ka ƙara ƙarhi ga abin da mutane ka magana, ka ƙara kama, muna roƙon Allah shi kama maka. Kuma wurin magana tsaron nan ina ƙara kira ga 'yan arewa da duk wasu masu magana. Duk wani mai ganin jam'iyyar adawa, jam'iyyar adawa ba ta da wani tsari ko shiri na wada da Bola Ahmed Tinubu. An mai da mu kaman ba mu san ciwon kanmu ba. Duk mafi yawan mutanen da suka hito suna cewa suna faɗa da Bola Ahmed Tinubu, in ka dube su yau ya kire su ya ba su mukami, amsa su kai. To kaga wanda za a ba mukami shi amsa, ina magana faɗa? Suna faɗa kan tuwonsu, kan miyarsu, kan abincinsu. Amma sai su jayo ka su ce suna son su yi faɗa da gwamnati, kuma su sun san wa aka ce ma gwamnati. Saboda ka faɗa da Bola Ahmed Tinubu ba a kai lokacin ba, kuma ba a iya da yarda Allah. Amma muna roƙo shugaban ƙasa, kai ma ka ƙara ƙaimi ga matsalar tsaro, Allah shi kama maka. Wannan shi ne.
To idan muka dawo nan jihar Kebbi, mai girma gwamna ya dawo bayan wannan tafiya, me take da alaƙa da shi ko kuma me ta ƙunsa yadda al'ummar jihar Kebbi za su yi na'am da ita, kamar an yi wani ƙunshi da tafiya don ribato wani abu da za a iya amfana ko kuwa?
To dama shi gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan tausayi, gwamnan mutunci, gwamnan mutuntawa, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ba shi da wani aiki da aka gaba ne irin ya zai yi shi taimaki al'umma. Ba abin da aka gaba ne ya za a yi al'ummar jihar Kebbi ta ci gaba, ya za a yi al'ummar jihar Kebbi ta samu nasara, ya za a yi al'ummar jihar Kebbi ta samu ci gaba, ya za a yi 'yan jihar Kebbi su samu ci gaba. To waɗannan abubuwa duk inda kaga gwamna ya tafi, ya tai ne don biɗo ma al'umma ci gaba. Kuma alhamdulillahi kaga da yayi tahiyat ya tahi da ƙwararri wa sun kasan abubuwa domin a kammala yadda za a kammala abubuwa a ci gaba Cikinsu kaga akwai ɗan maji, akwai Dutsen Mari. Dama Dutsen Mari kaga yana cikin kwamishinonin jihar Kebbi waɗanda al'umma ka alfahari da su. To alhamdulillah, kaga an yi tahiya lahiya, an dawo lafiya, kuma ina baka tabbaci mai girma gwamna duk inda ya tayi alheri yaka zuwa biɗan ma al'ummar jihar Kebbi. Ci gaba yaka zuwa biɗo ma al'ummar jihar Kebbi. Kuma an biɗo an samo insha Allah.
Akwai taro da kuka yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza kwanaki kaɗan da suka wuce, inda naka da ya kira aka yi na raba abubuwa da ya yi. Na so kai mana bitar me wannan taro kuma me ya amfanar da al'umma na taron da aka yi.
Dr. Usman Tunga dama lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi takara bai kaddari ya jaye takarar shi, na faɗa muku kuma na faɗa ma mutane ayyukan alheri da ya kai babu daga ƙafa za a ci gaba. Saboda haka ya cire mota guda uku ya ba shugabannin addinai na Bunza Local Government da mashin biyu. Su muka muka raba ma mutane kyauta, kuma alhamdulillahi shugaban malamai Malam Aliyu Ladda ubanmu ya yi bayani mai kyau kuma gamsasshen bayani akan wannan aikin alheri da Usman Tunga ya yi, kuma wannan aikin farawa ne, ba nan za mu tsaya ba insha Allahu. Yanzu haka muna shirye-shiryen me za mu ci gaba da yi, wace local government za mu tai, kuma Allah so za mu ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri waɗanda shi Dr. Usman Tunga yake da niyyar ci gaba da yarda Allah darajar mai girma gwamna.
Kenan abubuwan da aka gani a baya yana yi na kyautatawa al'umma musamman da azumi ko ƙaramar sallah ko layya irin waɗannan, ba wai a'a dan yana da buƙata ce ta kujera yake yi ba.
Ai, Dokta, tun da ya waɗannan abubuwa ba don shi takara aka yi su ba, yana yi ne domin ci gaban mai girma gwamna, yana gwadon mu duniya mai girma gwamna ya taimakai, bari shi taimaki mutane. To Allah ya kaddari sai mutane ta ganin kamar takara takara, kuma da lokaci ya yi mu mun ka ba shi shawara ya biɗi takara, kuma da lokaci mu mun ka ba shi shawara hijayi, kuma muka yi maganganu da shi masu ma'ana, ya tabbatar mana duk ayyukan alherin nan da ya saba ba zai ɗaga ƙafa ba, kuma na tabbatar su yanzu kun ga alamun bai ɗaga ƙafa ba, kuma wanda an nesa ya san bai ɗaga ƙafa ba, wanda ka son ji ko shi so gani ya san ba a ɗaga ƙafa ba. Saboda ka alhamdulillah Dr. Tunga zai ci gaba da ba da capacity darajar mai girma gwamna insha Allah.
A Honorable, duba da cewa jam'iyyar ADC tana tattare da ƙalubale ko kuma rikice-rikice waɗanda suka haɗa da hukunce-hukuncen kotu a halin yanzu. Ai ana ganin cewa kila waɗannan hukuncin za su bata matsala kamin zuwan babban zaɓe na shekarar 2027. Wanda yake mutane a ɓangare guda suna zargin cewa kuna tsoron wannan jam'iyya ta ADC, shi yasa kuka haddasa mata da waɗannan matsaloli. Me za ka ce?
Allahu Akbar. To Alhaji, ina so in magana nan. Ni ADC ina so ta yi takara. Kuma na ga wani hukuncin kotu a kanta. Amma ni matsayina ɗan siyasa ban goyon bayan wannan hukunci. Saboda ADC tana da rikitanta, ita ta haddasa abinta. Saboda sun iske fati ga wani maimakon su zauna da shi su shirya suka ce a'a bai isa ba. Kaga sun ka shirya abinsu, akwai shi nan jihar Kebbi, akwai shi a national level kila ko akwai shi a wata jiha ban sani, amma dai a Kebbi akwai irin wannan rikici. Akwai shi kuma ga federal level, kowa ya gani. To saboda kaga ita haddasa abinta, rikicinta na cikin gida. Bai shahe mu ba, bai shahe mu ba, kuma bai shahe mu ba.
Amma an ga wasu daga cikin jam'iyyar ku suna farin ciki a daidai lokacin da aka ba
Eh, ka san ita siyasa kowa wanda ya santa. Ni yadda ni san siyasa, in babu adawa ko shawa ba ta yi. Ai yan ADC ba duka an maƙiyanmu ba. Akwai ‘yan adawanmu, akwai maƙiyanmu. To ɗan adawa da romo da shi aka romuwa. Shi ko maƙiyi ba romuwa aka yi da shi ba, shi ko gani ne ba a yi, ba a kallon maƙiyi. Amma ɗan adawa romuwa aka yi da shi. Saboda ka ni ina kira ga Duka kotu ta yi nazari mai kyau ta bar ADC ta yi takara. Rikicinsu na kotu bai shahe mu ba, amma a bar ADC su yi takara, domin yanzu in ba su yi takara ba da aka suna in muna. Amma su yi takara su ga su nawa na. Takara wata siyasa, Alhaji, wani abu ne wanda mika shuka. Mu ha ko maƙiyanmu sun ka tai garuruwanmu sun san mun shuka, maƙiyanmu dai ko garinmu suke, maƙiyina ko garinmu yake, ya yi kaɗan ice bai san abin da na shuka ba, ko maƙiyina na. Kuma wanga da aka kuri da shi a Kebbi, wanda aka ce cika malami shiko, kullum ina kira ga mutane a taimake mu, makaranta kaza ta shiya kaza cika malami ya yi ta, ko ya gyara ta, ko ya sa mata kujeri, ko ya kawo mata littattafai, a tura bidiyo. Kuma a taimake mu, asibiti ta wuri kaza cikin birnin Kebbi, ban kai nesa ba, cikin birnin Kebbi nika magana, asibiti ta wuri kaza cika malami ya gyara ta, ko ya sai mata magani, ko ya kai mata allurai, ko ya yi kaza. Cikin garin su aka magana. Ni wallahi ko maƙiyi na ya taidigi ya san na yi wani abu. To amma yanzu sai ka ɗauka abu mai sauƙi. Sa'idu Ɗakin Gari ya yi gwamna, ya yi ayyuka, ya yi ayyuka, ya yi ayyuka. Kuma ya yi wasu abubuwa na alheri. To waɗannan abubuwan in ka dube su da kyau, Sa'idu kai ne ya yi ma ko al'umma ya yi ma? Yau zama ne suka yi koko zama al'umma? Atiku Bagudu ya yi wasu ayyuka na alheri, shi ma yau kai ne ya yi ma koko al'umma? Shi kuma gwamna Idris Nasiru Ƙauran Gwandu yanzu haka yana kan yi, kai ne yana shika ko al'umma? Musamman bari in ɗan yi wani ta'aliki nan, wasu na magana a sakteriya, ɗakin gari ya gina ta. Kasan su suna baƙin ciki da al'umma su ci gaba. Tunda ɗakin gari ya gina ta da Atiku Bagudu da shi gwamna Nasiru duka su bar asibiti, su bar wurin ta lalace, al'umma su yi asarar kuɗin nan. To baƙin cikin su don mi an ka gyara wurin? To shi yasa su magana ɗakin, to ɗakin gari da ya gina ta, tashi ya gina ko don al'umma? To ɗakin gari muna godiya, al'umma ka gina ma. Atiku Bagudu ya shigo ya yi ƙoƙari ne, shi ma muna godiya, al'umma ya yi ma. Ƙauran Gwandu ya zo ya yi aikin da ya kai gaba ɗaya aka ƙare an ka shiga ciki. Ƙauran Gwandu muna godiya, baka bar dukiya al'umma ta lalace ba. To sai mu dawo nan, kaga abin da ya kamata tun da mulki ne na ƙauran Gwandu cikin shekara ta 4. Su ko waɗanga yau shekarar su 8 sun kayi, kuma ana sauraren su, ana jin su, duk duniya ana kallon su. To a taimake mu, asibiti kaza ta cikin garin birnin Kebbi ga inda cika malami ya kai mata wani taimako, ko wani irin ɗauki na. Makaranta kaza ta cikin garin birnin Kebbi a taimake mu ga inda cika malami ya kai mata ɗauki. Su yan ADC waɗanda addan balalli cikinsu sai su ga kaman hasada, mu ba mu hasada cika, Allah bai hore mai abin da muka hasada ti ba.
Ka saba irin wannan magana a firarrakin da suka gabata.
Kwarai kuwa.
Wanda daga cikin maganganunka ka ce a taimaka kawo ayyukan da ya yi.
Kwarai.
Ban sani ba ko ka ci karo da wasu fayafayen bidiyo da kuma hotunan da aka sa rijiyoyi na murtsatse da shi cika malamai.
Ai Alhaji.
Ya ka gamsu da wannan?
Alhaji, wannan kamar tsohuwar magana ce. A tun cika malami na minista aka ce ya yi bohol 240 ko da nawa da 20 da wani abu kamar kowace mazaɓa. Na ƙalubalance su, tun ina ɗan PDP. Na ƙalubalance su a faɗa muna inda an kai ta gayi, a faɗa muna inda an kai ta zuguru, a faɗa muna inda an kai ta wura gauri, a faɗa muna inda an kai ta mutuɓari, a faɗa muna inda an kai ta digi, a faɗa muna inda an kai ta etene, a faɗa muna inda an kai ta mutuɓari banganna, a faɗa muna inda an kai ta kuka ta nailwa, ta abin ga ta ba dariya. Duka mazaɓin nan ga tara, Kalgo ban san ko ai ba, amma dai mazaɓin nan ga tara babu inda an kai, in akwai inda an kai faɗa muna. Ai da ma abin da muka ƙalubalanta su ba a yi ba, su ko sun ce an yi. To cikinsu akwai wani yana da kirki, har ya biɗi wani cewa ne don Allah garuruwan nan naku ba a yi ba, wanne ce wallahi ba a yi ba. Kaga shi yana da kirki, ya san ciwon kai ne. Saboda kaga mu dai cika malami, in an ka ce cika malami yanzu Alhaji a damar da ya samu shekara 8, an ka komo ana gwadin bohol, ni na mashaya bohol nawa ni gina. Mutumin digi ko baiwa Allah zai ce bohol nawa na gina. Kuma Kalgo local government bohol nawa ni gina.
Saboda mutum ya ce wai Cika ya gina borehole, haji borehole irin mu ƙanana addini a ce mu yi borehole.
To amma ya ko masana'antun da ya kafa an yi su ne domin al'umma su amfana, su ci abinci.
Ai ba a kuri da masana'antu, don kuɗi na an ka samo albarkacin siyasa. Saboda ka abin da addaidai ka gina al'umma da su. Alhaji, da Cika damar da ya samu ya gina al'umma, wallahi ba mai iya ja da shi jihar Kebbi. Ai Dan Maliki shi ya kai Cika gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma shi da kai ne ce ya riƙa kuɗi kamar shi adda kuɗi nashi na. Dan Maliki ya yi magana, ba a ƙaryata shi ba.
To amma akwai gidauniyoyi su ma an wallafa maka hotuna, misali irin su Kadimiya wanda suka yi ta hidima.
Kadimiya su yara ne, ba su san inda abin ka hitowa ba, shi yasa suka magana.
Asibiti, a kai abinci,
A'a, su yara ne, ba su san inda kayan ka hitowa ba. In an kai wurin mu haɗi inda kayan ka hitowa, za mu haɗi. Alhaji, Cika Malami wa ina faɗa maka, Cika ya sani, na sani. Wallahi Alhaji, ina faɗa ma duk mutumin ƙwarai ya zauna da Cika sai yaran mai. Cika dai wanga Cika Malami tsohon minista ko, duk mutumin ƙwarai ya zauna da Cika sai yaran mai. Saboda Cika bai ɗauki alƙawari lalura ba. Kada ka taɓa tunanin Cika ya ɗauki alƙawari lalura, kuma kowa a tare da Cika ya san alƙawari wurin Cika ba lalura ba ne. Saboda ka Alhaji, ni ina tau in dai akwai a taimakan muna don Allah ga abin da Cika yayi. Amma muna sai mu ce maka Ƙauran Gwandu ya gyara secretariat, har ana can ana aiki ciki. Kuma ba kai ne ya gina ba, ɗiya ne ba, mata ne ba, al'umma ya gina ba. Sai mu dawo mu sake ce maka Ƙauran Gwandu ya gyara sauran hanyoyin birnin Kebbi, kuma har an sa wuta. Kuma ba kai ne ya gina ba, ƙanne ne ba, ‘yan uwa ne ba, iyaye ba, ko al'umma ya gina ma. Ƙauran Gwandu na nan na zuba ayyuka wuri-wuri na alheri, kuma ba kai ne yana yi ma ba, al'umma ya yi ma. Yau Ƙauran Gwandu ko bai gwamna, wani gwamna ya zo zai ci gaba da kula su, domin Ƙauran Gwandu ba kai ne ya gina ma ba. Saboda ka shugaban da ya gina ma kai ne abu, ya bar al'umma ta cikin wahala, ya ce wai yau ya dawo, wai yanzu zai cecin al'umma. Mu abin da muka kalubalantar su, suna gani har yau ba mu cewa ne kowa ne, ai akwai yan ADC su ba mu ambatar su. Saboda abin da yasa ba mu ambatar su, ba su riƙa damar da ya kamata in sun ce suna son mu yi magana ba. Amma mutumin da ya wahal da al'umma, ya cutar da al'umma, yanzu ya ce wai buƙata gare zai taimaki al'umma. To Cika Malami bai iya taimakon al'umma. Yanzu muna da akwai wani wurin mu ana ce mai Usman Alhaji, ƙanena ne. Amma mutane sun yi sani ne da Ambursa. Ambursa suka ce mai, amma ɗan garin Mutubari ne Usman Alhaji, mazauni Abuja, shi na hulɗa da Cika Malami. Amma tun babu maganar siyasa, baka isa ka tai wurin mu ka ce mai marowaci ba. Mutanen Tungan Noma, ai mutanen Mutubari, mutanen Banganna, mutanen Wura Gauri, har Digi ana cin moriya ce. Amma kai Cika baka umhani mutane ba, sai a zo ana ta magana kaza kaza, Cika zai ceci mutane. Ya ka aka yi macuci ka ceton mutane? Alhaji, in an kai wurin yin magana ba za mu yi magana ba. Saboda haka za mu lallaba har sanda aka kai ƙarshe. Sannan mutane da gari suna magana ba mu tanka musu, ba su isa ba ne. Ina faɗa da wanda ya kamata mu yi magana. Kuma shi Cika cikin bayanin da ya yi da kai na tsayi takara, ai bai faɗi alherin da ya ba. Babu inda ya ce ga asibitin da ya gyara ko makarantar da ya gyara ko kaza. Ya yi surutu an samu mutane bashi, an yi kaza kaza, wannan kaga ai ba komi ba ne, bashi taimako ne. Bashi ba taimako na ba, don sai muta ce taimakan da bashi shi a taimako. Amma wane taho ga kana cikin rihin asirin ka, taho ga bashin banki, ka faɗa rikici. Wannan shi ne, saboda ka Alhaji, ADC ta tsaya takara, su gwada tsawo da mu su gani in suna iyawa.
To ko ba ADC din ba, akwai jam'iyyar NDC wanda akwai 'yan takarkaru na ƙwarai, Peter Obi da Kwankwaso, wanda a matakin ƙasa ana ganin za su iya taɓuka abu.
Alhaji ɗan arewa.
Saboda ana ganin cewa tallan Tinubu zai ba ku matsala kuma da wahala ma ku iya kai labari.
Ai Alhaji, Tinubu za mu zaɓe. Eh, Tinubu za mu zaɓe, kuma Tinubu shi zai ci zaɓe da yarda Allah. Eh.
To duk matsalolin nan da ake gani
Ai matsaloli sun zo kuma za su zama tarihi da yarda Allah. Kiran mu ga 'yan uwanmu a yi addu'a, a yi addu'a, a ƙara addu'a. Kuma duk abin da kaga ya faru, in an yi addu'a Allah na kawo ƙarshe ne. Ko yake na ga wasu wawaye na magana wai ba a karɓa addu'a. Allah da kai na ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Sannan wani katon banza ya ce maka ba karɓa addu'a. Allah ya ce A roƙai kuma ya ce shi shina kusa. Sannan wani katon banza ya ce an kaba addu'a, to shi awwa. Kuma wanda Allah ka faɗa magana shi an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sa'alaka ibadi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in bayi suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, ni ina kusa da su. Ujibu da'awatad da'i idza da'ani. Sannan wani ce maka ba karɓa addu'a.
To amma addu'a kawai na yi idan ba a kama ziki ba.
A ai mu kullum mu muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsayi da ƙafa. Mutum ko kusa gare yake yayi shishigi, ai mai shishigi. Shine.
Mai martaba sarkin Kabin Argungu ya yi wani jawabi a fadarsa inda da dama al'umma nan ta ce kuce, wasu na yabawa, suna ganin kuskure haka. Kai ya me za ka ce game da wannan abin da yake ciki?
To ni ra'ayina ne, ban ce ra'ayin wani ba, kuma babu hukumar ta sani ga magana. Ni ina goyon bayan sarkin Argungu, amma ra'ayina ne. Ba kada wani ya ce na mashaya na tare da gwamnati ko kaza, ra'ayina ni na mashaya, ni ina goyon bayan sarkin Argungu. Saboda ba wanda ya sa ni ba ra'ayi ba, ni ra'ayina na mashaya, ni ina goyon bayan sarkin Argungu. Kuma ya jidda nauyin da Allah a zamai na zama ne uba. Kuma wanda in bai yi haka ba, Allah zai kama shi. Kuma ko da rasa sarautar yayi akan haka, sai ya cika da imani. Babu dalilin da musulmi zai sake kai ne salala, dama musulunci bai ce a zauna ba. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Kuma inda Qur'ani ya ƙara juna maka akwai sauƙi, in takun ta'lamun fa innahu ya'lamu, sai ce watarjuna min Allahi ma la yarju. Saboda babu dalili. Saboda ko da alama sarki Argungu yayi daidai, Allah ya saka mai da alheri.